Abba, ko ka san jibi ne za a zauna wai akan maganar ƙananan mutanen nan?
To sai me? Menene abinci? Kai dai kar ka yadda ka sauka akan kadamin da na dora ka.
Abba, ta ya za in sauka?
Yawwa.
Ta ma ya za in sauka? Sirika ta kai ƙara bare mu da yake jinin mu?
Ita Hajiya karama. Ita karama.
Eh.
Ita ga karama.
Ta gaske, Abba.
Yawwa. Yar Hajiya karama.
Ta gaske, Abba.
Kuma suka kai ƙara gurin da bai cancanta ba.
Ni ba abin a ɗaure min kan yake. Daga kawai zan auri yake. Kawai daga zan auri yake kuma ban aura ba sai Allah ya kawo kwanansa ya kare. Kuma wai ita ce ke kaiwa kotu wai ya ce ha baba.
Duk inda za su tafi su kai ƙara, ba ma wai wajen sulhu ba, su kai duk inda za su kai. Ba su san shari'a ba ne. Ba su san shari'a ba. Ni ban taɓa jin ɗarba ko tsoro a game da wannan magana, duk inda za a je a je.
Yake na Abba, Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
Ya sabgogin?
Kada ka mata mana. Ni baƙo ne, kuma baƙon naka ne. To daga ƙauye nake, Allah ya gafarta mana. Na taho neman yaron mutum na ɗana a nan gari yake. To kuma ya jima da mutuwa. To inda gidan da yake kuma na je yanzu, sai na samu mai gidan sai yake wai ɗansa ne. To amma kuma shi mun mutunce ki kuma in zo nan dai in laluba, na ce mai nema ina tare samu. Ke kuma ma in tambaya wajen ka.
Ani yaron malam, tun da nake ban taɓa jin mas'ala ba. Gaskiya mas'ala akwai matsala a cikin ta ne. Ɗanka ne?
Ni ɗana ne.
Ɗanka ne yake a hannunsa. Kuma ya rasu.
Eh, shi yake ɗansa.
To ni sai nake ganin kamar wataƙila ko barkwanci.
A'a, Allah ya gafarta malam. Bai taɓa ganin na kuma ya mu wasa. Sosai faɗa mai da sosai faɗa malam. Da gaske yake.
Ai mas'ala ta yaro ba ƙaramin mas'ala ba ce. Maganar ɗan mutum fa ba maganar dabba ba ce. Ba kuma maganar kaza ba ce. Ballantana inda sharaɗin kaza ne ya ce ka tafi nema, sai ka tafi neman hanyar da aka tafi.
Haka yake.
Amma ɗan mutum a kima gare shi da daraja. Ban sani ba, yaron malam, ko unguwar da zaka ci zaka bi.
Ni abin da aka ce a garin.
To ba ku bisa mu tabbata da kai. A kar maka lau daman ka zo mana da shirin za mu ji. To idan ka shirya mu tafi tare da kai, sai mu ko za mu baka anan ka huta, tunda ka akwai halin gajiya, to ka zauna ka huta.
Allah ya gata malam. Ɗaki ya tashi kuma ɗaki ya ta zauna. Ai garin bika.
To farko abin da zan yi kafin mu ce komai, za mu fara kamar yadda shari'ar musulunci. Za mu buɗe taron namu da addu'a da kuma yi wa Annabi salati. Yaron malam, sai a buɗe mana taro da addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Bayan mun yi taro da addu'a, yanzu muna buƙatar kowane ɓangare a cikin ya yi bayanin kansa da kuma bayanin ɓangaren da ya fito, a ɓangaren mace yake ko a ɓangaren namiji yake.
To, ni dai sunana Fatima.
Wannan ita ce ‘yata Nusaiba, wannan kuma ƙanwata Zubaida.
Akramakallahu, sunana Bala. Wannan Muhammad, ƙani ga marigayi Nasir.
Kwarai kuwa, yayana ne. Allah ya gafarta masa.
Ni suna na Iro, kuma ni ne mahaifin Nasiru na gaskiya. Malam, ina kuma ka samu wannan?
Baiwa Allah, wannan shi ma ɗansa ne ya ɓata ya fito nemansa. So, Malam Bala, Nasir marigayi ka yi furuci ka ce ɗanka ne. To, ɗanka ne wanda mahaifiyar da ta haifi wannan ita ce ta haife shi, ko ina da wata mahaifiya daban?
Wato, akramakallahu, mahaifiyar Muhammad daban, mahaifiyar Nasir daban. Shi Nasir tun yana ɗan shekara 10 mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Allah ya gafarta masa gaba ɗaya.
Tun yana ɗan shekara 10 ita uwar ta rasu. Alhamdulillah. To, da Allah za ka iya gaya mana a ƙarshen zancen ku kai da shi da kuka tattauna?
Eh, ƙarshen rabuwanmu da shi. Wato, Muhammadu, abin da ya sa ni kira ka. Abokinka tun da ya tafi shiru, kuma na ga watakila ko waya ma ba kwai ko harkoki ne suka kankama ne abubuwa suka yawa.
A muna waya. Muna waya. Dan yanzu ma ba mu daɗe da gama waya da shi. Ce mun so yake sauri ya zo ya koma.
A'a. To, da gaggawa haka?
Wallahi.
To yaya tun ba a zo ba kuma har ake sa rai da komawa?
Haka ne ya ce.
To shi ke.
Ina jin wata ko hutu yake samu ne ko dai haka dai dan sata hanya ne daga wajen aiki mai sauri shaf shaf ya zo ya koma, shi ne mai sauri.
Wato wannan magana ce ne za ta kawo.
Ita ce za ta kawo shi. Ita ce za ta kawo shi.
Allah ya kawo shi lafiya. Amin. Allah ya kawo shi lafiya. Ina ganin wannan shine daman babban makasudin da ya sa na ce ka zo don na ji halin da ake ciki.
Eh, wannan shi ne. Babu wata matsala. Kuma musamman ma maganar auren nan na san za ta wuce a kan ta yake ta buƙata sai ya zo, sai ya zo.
To shi ke.
Dan can harkokin gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
In Allah ya yarda.
To ba damuwa.
To babu.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin da nabi, amin. Amin da nabi.
Na gode, dama wannan shine dalilin da ya sa na kiran ka to saboda mu ajiye magana mu ji a halin da yake.
To shi kenan.
Sannu baba.
Yawa, sannu sannu.
Mun sami ku lafiya?
Lafiya kalau, an zo lafiya.
Mutan gida kuma?
Ya mutanen gida da an baro su lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah.
Dama Abba, mun zo ne akan maganar shirye-shiryen bikin nan. Duk wasu abubuwa na kashe-kashen kuɗi da abinci da duk wani abu shine yanzu zan ba da kuɗin ka aje a hannunka, da abin da ake buƙata kawai sai a ɗauka. Ina ga ai haka ne ko? Eh.
To, na ji batu. Amma abin da nake so game da maganar kuɗi, ka ajiye su a hannunka. Abubuwan dai da za a kawo na amfani a cikin gida sai ku siyo a kawo a ajiye musu. Kuɗi kuwa in an tashi buƙatar duk abin da ake so sai a faɗa maka, Muhammad, ka kawo. Sai a ba su su amfani.
To amma baba, da abin da nake gani, a tunda ita umman ba ita kaɗai za ta yi girkin ba, to me yasa su waɗanda su za su yi abin su ma a ba su mana ko?
Yanzu kana tunanin cewar mu ba za mu iya ma komai ba, ka raina abin da za mu yi ma har sai an ɗauki kuɗi a harkar biki an ba wani lada na aiki da zai yi?
Ha baba, wallahi ba haka nake nufi ba. Kawai dai na ga ita umman kaman aikin zai mutu yawa, ba ita kaɗai za ta yi ba. Amma da Allah ko in magana ba ta yi daɗi ba, da Allah a yi mun abu a yi haƙuri.
Ma me yasa kai wannan magana?
Ya yi da Allah a yi mun abu a yi haƙuri.
Kana nufin girkin bikin sai an biya kuɗi?
Haba.
Ban ji daɗin gaskiya magana.
Da Allah a yi haƙuri.
Babu matsala.
Eh, a yi haƙuri da Allah.
Ba matsala, ba matsala.
Ba mu
Kuma insha Allah ma idan an yi bikin ma a nan gidana da na gina wannan ɗayan, to ba dai wancan babban na nasara ba, a nan na nan, to shi nake son sai in fara zama a nan.
Wannan ma hanzari ne.
Saboda
Yana da kyau ɗin a yi haka.
Kafin a kwana biyu ka ga kamun yanayin abin.
Ga kamun Gaskiya ne, gaskiya ne. Daidai, gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri.
Amin dan manzo.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Amma Abba, kamar fa sai ka anshi kuɗin nan.
To maganar kuɗi kuma da kake maganar sai an damun da su, ai bai taso ba. Kai dai ba wani gari za ka je ba. Kana nan ka ajiye a hannunka, ko baka kusa ko waya ne za a yi maka ka kawo a yi abin da za a yi.
Gaskiya ne.
Ajiye su ɗin dai a hannunka da baka son ajiya.
To shi kenan Abba. Ina jin haka za a yi ko? To shi kenan.
Ina godiya baba, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
To shi kenan.
Allah ya saka da Ja kwana.
To shi kenan. Bara mu wuce. To Allah ya saka da alheri. Mu je ango.
Ango ka sha kashi. Kai ma za ka sha.
Dole sai na take ma bayani.
Ango nan.
Ai ba ka sa takalmi
Kana gani ba ta shi da Allah.
A haba. Kai ya au.
To wannan shine abin da ya faru, sai rasuwarsa kawai na ji.
To Allah Ubangiji ya masa gafara. To amma abin da nake so da mu ga baki ɗaya, hankali haɗa hankalinmu. Kar mu dubi wannan duniyar, kar mu dubi abin da yake na samun cikinta. Mu dubi sarkin da ya halicci duniya. Shi kuma sarkin da ya halicci wannan duniyar ya aiko manzo a cikinta, fiyayyen shugabanni, fiyayyen manzanni. A bakinsa ice inna duniya mal'unatun wa mal'unatun ma fiha illa zikirin lahi wa man wala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duniyar da kuke gani la'antacciya ce, tsinanniya ce. Abin da yake cikin ta kaf ko menene tsinanne ne. Annabi ya ce sai ambatan Allah, abin da yake wani na ambatan Allah. To duk wannan dukiya fa da muke magana a kanta ta duniya ce, tsinanniya ce, lalatacciya ce. Dan Allah mu dubi Allah, kada mu sadaukar da lahirar mu dan samun abin da za mu mutu mu bar shi ko ya mutu ya bar mu dole. Idan mun hankalta za mu ga cewa wayansu ne suka zama iyaye mu, kuma yanzu muka zama iyayen su. Tabbas kamar inda iyayen suka kawar suka bar duniyar nan, mu ma sai mun kawar mu. Ajiya, lokacin da kika je waje na kin gaya mun cewa mamacin nan ya tattara dukiya gaba ɗaya ya ba wa yarki da sharaɗin zai aure. To na tabbata wannan magana da za a yi ta ba da ke za a yi ta a wajen mutum da a matsayin masoya ne guda biyu za su tsaya su yi maganar su. Ma'ana da Nusaiba kenan aka yi da marigayi. Nusaiba, ki ji tsoron Allah kamar yadda na faɗa ɗazu. Ki sani cewa akwai ranar da Allah Ubangiji zai tsaye da ke, zai tsaye da duk taron ɗan adam ɗin da kika sani da wanda baki taɓa sani ba, wanda kika ji labari da wanda baki ji labari ba waje ɗaya. Allah Ubangiji ya tambaye ki yadda kuka yi da marigayi. To ba wannan taron namu za ki duba ba, wancan za ki duba, ki ji tsoron Allah. Da ki ji tsoron wannan kunya ta yanzu ta nan, to ki ji tsoron waccan kunya ta taron alkiyama da za ki gaya mana gaskiyar abin da ya faru. Yaya, me ya faru?
Me haka? Ba fa kuka zaki ba, buɗe baki zaki ki bayani fa yanda kowa zai gane abin da yake faruwa.
Ni dai gaskiya.
A da farko dai sunana Nasir. Kuma na daɗe dama ina ganin ki, shi yasa na ce yanzu dole sai na ziyarci inda kike.
Gaskiya ne, to na gode sosai. Yawwa, ni ko akwai tambayar da nake so in ma. Na ji kana cewa wai ko ɓallallen awarwaro aka kawo maka za ka siya.
Haka ne. Yanzu ma idan kina da shi, a yanzu yanzun nan ma ki kawo a baki kuɗinki, ba sai wani ba da wani ɓata lokaci ba.
A'a, ni ba ni da shi. Kawai dai abin ya ba mu mamaki ne, shi yasa na ce bari in tambaye.
Amma kuma kin san daman ba shine da ke ba kika yi min magana ko dan ke min magana ne dan ki ɓata min lokaci.
Ni ba don ɓata ma lokaci na faɗa ba. Amma nawa ne kuɗin lokacin naka sai in biya?
Ai ba za ki iya biya na kuɗin ɓata lokacin da kika yi.
Saboda ba ni da kuɗin?
Ni na isan ce baki da kuɗi? Kawai dai ba za ki iya biya na kuɗin ɓata lokacin da kika yi.
To shi kenan, na yarda.
Yanzu dai kin san me zaki taimaka min da shi?
Sai ka faɗa.
A taimake ni da ruwa in sha.
Ruwa? To shi kuma na nawa?
Na ɓata lokacin da aka yi mana.
To shi kenan.
Amma kamin ki tafi, na gaya miki sunana, amma ni har yanzu ban san sunan ki ba.
Gaskiya ne, sunana Nusaiba.
Nusaiba. Ko? Sunan naki yayi daɗi sosai.
To shi kenan. Bari in ƙarasa.
Za a kawo ni? Nusaiba. Gaskiya kina bani mamaki. Kuma mamakin da ke ban a rayuwata a duniya. Duk inda ake gwada mace, na gwada ki. Babu irin abin da ban miki ba ko irin kyautar da ban miki ba. Amma kwata-kwata a rayuwarki a duniya, ba kya karɓa. In dai za ka zauna da mutum ko da na kwana 2 ne, to dole za ka fahimci akwai wani abu a tare da shi. To abin da na fuskanta da ke na rayuwar mutum na duniya, kwata-kwata rayuwarki na auna ta na ga kwata-kwata babu wani abu da kike buƙata daga gare me yasa?
Ka san me yasa? Sabida ni duka ba su nake so ba, kai nake so. Idan da ku su nake so, ka yi min kyaututtuka da sun ci a ce na samu abin da nake nema a tattare da kai. Amma kuma, sai yanzu muna tare.
Gaskiya dai abin yana ban mamaki sosai. Saboda wallahi yanzu har abin yana nema ya kai ni ga zan iya samun matsala ko in shiga cikin wani hali na rayuwa, saboda su babu abin da baya samu. Ke gashi yanzu, ke yanzu ba san yana so ya kai ki cikin wani irin yanayi ba.
Sosai.
To gaskiya ni dai rayuwata babu abin da zan ƙara ce miki irin. Kin ga yanzu abu kaman wasa ake yi, amma kin ga abin nan har ya kusa.
Dan ni ma fa abin da nake jira, nake kuma buri irin in ga ranar auren mu.
To abin da nake son da ke yanzu, zan zo na samu. Inda ai tana nan ko?
Eh, tana cikin.
To gobe zan zo na same ta, za mu yi magana, amma fa wannan ba magana ki bace, magana ta ce.
To shi kenan, ba damuwa.
Magana ki ba. Kafin yanzu ma na zo na duba ki ne a lafiyar ki.
Godiya nake.
Ko? Yanzu wataƙila ina tafiya da ki ga sallah alwala dai ma zan sallah da kyar zan iya yi.
Kuma dai?
Ha? Ba ki san so yana hana komai a duniya ba?
Gaskiya ne.
Ko ke baya hana ki? Dan a yanzu ma ai san naka akwai abin da yake so ya hana ki ko? Ki shiga gida.
To shi kenan.
Sai mun ko sai na dawo.
Shi ne gaskiya abin da ya faru. Amma yarjejeniya ba a yi ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ba ni zaki haka ƙasa ido?
Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Gaskiya kuma ba ta da gida, inda duk aka ajiye ta na mai gidanta. Gaskiya siffa ce irin ta Ubangiji. Ya tsira a duniyarsa, ya tsira a lahirarsa. Wannan yarinya karɓar kanta take so ta yi a lahirarta, shi sa ta fi wannan. Ubangiji Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da albarka. Sai malam, na dawo kanka. Malam, ka ce Nasir ɗan. To dan Allah, nan zaman da muke zaman kotu. Girman Allah. Gaya mana tabbacin yadda aka yi Nasir ya zama ɗanka.
Lallai kan za su ɗana ne na halal. Mun na ji daɗin zama da shi. To amma kuma na ji rashin daɗi na tafiyarsa. Domin ku lallai ba zan manta ba.
Baba? Haba. Bai dace ka dinga ɗauko ruwan nan da kanka ba baba, ka bar ni. Ni in dinga zuwa ina ɗauko ruwan nan da kaina wani ba sai ka dinga yi ba baba.
Amma kuma ɗan dabaru ne fa haka na ina yi. Ni ma jikina ana jin kwari sai shi sa ina ɗauko rashin.
Ai baba, sai ya zamanto mu shiga cikin mutane na mana wahala. Sai ka ga mutane suna cewa mutum baya taimaka tsohonsa, yana barin tsohonsa da aiki.
Haka ne. Amma kuma abin duba Nasiru, in baka nan kuma sai in jira sai ka dawo.
Gaskiya baba, In dai ba abin ya zama dole dole amfani za a yi da shi a lokacin ba, ni abin da na dawo. In na dawo ni komai na cika gidan da ruwan kawai. Abin da baba bara ka shiga da wannan sai kawo.
Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar maganin Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yarda Allah. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana tattare da nau'in magunguna iri-iri, kala-kala, da irin dukkanin cutar da take damun ku a jikinku, amma fa da izinin Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce asalu kulli da'in albardu. Asalin kowane irin ciwo shine sanyi. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana ɗauke da mashuhuri ingantacce sahihin maganin sanyi, kowane irin nau'i ne, kowane irin kala ne. Allah Ubangiji ya hore mata sanin maganin abin da ya shafi basir. Basir ɗin kowane iri ne, mai tsoro ne ko mai fitar baya ko mai ƙaiƙayin jiki ko mai sa zafin ciki ko mai ɗaurewar ciki ko mai tsatsagewar dubura. Duk mutumin da yake fama da irin waɗannan cututtuka na wannan basir ko kuma wasu cututtukan na daban, ya garzayo wannan cibiya ta wannan baiwa Allah, ya tattauna da ita, ya gaya mata irin matsalar da take damunsa. In Allah ya yarda cikin sauƙi zai samu waraka da izinin Allah. Ina masu fama da ciwon sikila, hawan jini da olsa kowace iri ce, rashin kuzarin ɗa namiji da kuma rashin ni'ima ta ƴa mace da rashin haihuwa, maganin kambun baka, sihiri ko jifa ko asiri ko maita, tattare duka magance wa'annan cututtukan naku akwai shi a wannan cibiya ta wannan baiwa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yardar Allah. Mai cibiyar ba da magunguna ta Hajiya Ummi Herbal Medicine. Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Wannan cibiya ta mun shirya tsaf domin taimakawa bayan Allah wanda Allah ya jarabe su da rashin lafiya. Da su garzayo wannan cibiya tamu mai albarka da ke garin Kano, Najeriya, kan titin Guda Abdullahi Road a New Dubai da ke Farm Center, shago mai namba 1617, opposite gidan man Total Petroleum. Hajiya Ummi Herbal Medicine Center, sai an gwada akan san na ƙwarai. Bisalam.
Ai na suna ne sabon gaya maka kuma yin alwala ki san lokacin ya kusa.
Gaskiya ne.
Mai ka san dai na da saba da zai fita ai ina gaya maka.
Gaskiya ba gaskiya. Gaskiya. To baba, da mun nima wani abu ne kan mutum. Yawa. Abin da yake damu na yanke shawarar kawai. Saboda baba ka ga yanzu zama a cikin gari aiki ma wahala yake. Duk inda mutum yake ne ana bin inuwa can, ana bin inuwa nan, ana bin inuwa. To sai na gani to bai dace ba. Baba, in bar garin. In je duk inda Allah zai sa in je in bubbuga in samu wani abu. Saboda zaman haka baba ba zai ba.
Gaskiya ne.
Ba zai ba.
To, na san wannan magana kan ita abu ne mai daɗi kuma mara daɗi. Daɗinsa dai ne ma za ka yi kuma Allah shi ne mai sanin komai. To kuma amma kuma barin mu za ka kuma to shi kuma shi ne ba daɗi. Wa alaikum salam.
Ka ce baba na yi sa'a da na same ki.
Sarki tafi?
Wallahi wallahi yanzu yake tafi.
Iko Allah.
To baba ka dai ba.
Lafiya kalau.
Mun same ku lafiya?
Kalau.
Zannu baba.
Ya hanya na su?
Wallahi alhamdulillah.
Tan binni.
Baba.
Kana ta garin. To ina ka makale?
Wallahi wallahi baba na gamu da wasu mutanen kirki.
Iko Allah. Shi yasa ake cewa in dai an zama lafiya da mutane.
Gaskiya.
Arziki ya samu.
Gaskiya ne.
Iko Allah.
Gaskiya ne.
To aiki aka samu ko sana'a ake?
Wallahi baba abubuwan kai abubuwan da yawa ne.
To tun da ya tafi sau ɗaya ya dawo. Abin da ya gaya mai yana a gidan wani Malam Bala. To yayin da taho neman sa Ta samu samari guda biyu suka gaya mu a inda yake da Malam Bala. To kuma wani abu da ya faru, zo da Malam Bala sai ya ciwon ba shi ba ne.
To, na gamsu da abin da ka faɗa. Malam Bala.
A karan kallah.
Ka duba girman Allah. Wannan abin da malamin nan ya faɗa shine gaskiyar abin da yake akwai? Ko kana da ƙorafi ko kana da ja akan abin da ya faɗa?
A karamakallahu, abin da Malam Ire ya faɗa gaskiya ne. Babu ƙorafi a game da abubuwan da ya faɗa, gaskiya ne. Wato duba da waɗansu abubuwa da suka taso, shi ya sa sharrin shaiɗan ni ma na shiga ya rubuta ni mai waɗannan kalamai.
Mun gamsu da abin da ka faɗa. Malam Muhammad,
Karama
ka dubi girman Allah ka gaya mana yadda aka yi kuka da Nasir.
Tsakani da Allah dai, rana tsaka ina tafiya muka haɗu da shi. Ya yi haƙuri, zan kira ka, zan kira ka. Aha. Allah ya gida. Alhaji ya
Wala dai ni matafi.
To.
Kuma matafi ne na shigo cikin garin nan. To saboda haka nace da Allah a taimake ni a nuna min gidan dagaci.
Gidan dagacin da ɗan nisa. Haka shi ma gidan mai garin da ɗan nisa gaskiya. Sosai kuwa.
To amma daman dalili, ka san na shigo cikin garin nan. Kar wani abu ya zo ya faru kuma na taka sawun ɓarawo, kaga a samu matsala. Shi yasa na ce in dai na shigo daman sai na samu an raka ni gidan ko da dagaci.
Eh, haka ne, yana da kyau dama bako ya zo gari ya san dagaci, mai unguwa ko iyayen ƙasa saboda yanayin rayuwa.
Gaskiya ne.
Amma ba laifi. A ina jin kaɗan yin haka. Za ka kwata kwana. Idan kaɗan shiga kwana, ka ɗan ƙara haka gaba kaɗan za ka ga wani lokaci. A nan za ka ga wasu mutane masu sai da shayi. Sai ka tambaya. To, insha Allah.
To, Godiya nake.
Insha Allah. Adalla.
Sunana Nasir.
To, ni sunana Muhammad.
To, na gode.
Ya adalla.
Na gode.
Madalla.
Allah ya tsare.
Madalla. Madalla. Mutane karmi karmi su adalci ba sa mala ina gajiya. A gida. A Najeriya da fada.
Eh wallahi.
La wanne wasu mutane ka san sai a hankali.
Gaskiya, gaskiya.
Ya ake ciki, an haɗu?
A na same shi ai.
Okay.
Eh, na same shi sosai, ya karɓe ni sosai wallahi.
To alhamdulillah, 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 haka ake so, haka ake so.
Wallahi na Sai dai ranka yi akwai wani ɗan ta alfarma kuma da nake ƙara nema, sai dai a yi haƙuri.
To.
Wallahi.
Alfarma kuma? Kan ne fa?
Yanzu alfarmar dai da nake nema wajen zama ne ba ni da shi. Wata sabuwa shi ne nake so yanzu dan Allah idan zan samu wajen zama ko da na haya ne a taimaka a sama mun.
Eh, to a dai yanzu gaskiya ban san yadda za ka yi ka samu na haya ba, amma sai dai a bincika. Yanzu nan ma banda dai kawai na ga bako ne kai da nake a zafin nan, ba lallai ba ne in fahimce ka. Eh, amma abin da za mu ina layin nan da muka fara haɗuwa.
Eh, na
To, a nan area nake. Abin da za mu haɗu a nan ko zuwa anjima ne. Zan je in kashe wata wutar nan.
To, Ba, ya haƙuri, ya
Ka san ba haƙuri ne da ni Ina da kirki amma ban da haƙuri.
Eh, ba damuwa, ba damuwa.
Eh, to sai mun haɗu.
To ba
Eh, sai mun haɗu. Sai mun haɗu ba Allah. Sai Allah ya kiyaye. Madalla. Dama bako ne ai a da, amma gaskiya yanzu ya zama aboki. To shi ne muka zo da shi. In ka san ban samu masu ba da waje haya ba ko da sauransu. To yana son inda zai zauna haya ko da biya ne. Dama shi ne na ce a bayani a abin da yaro ya hango, abin da babba ya hango, yaro ya hango ne sai ya hango shi. Ba matsayin mu na yara masu biyayya ba mu aiwatar da komai sai da sanin magabatan.
To Muhammadu, wannan hankali banban da duniya ta lalace, ana ta kai ta kai, ai da bakon ma neman sa ake yi, sai dai wani hanzari ba ban sani ba ko ya je wajen mu.
Eh, na je wajen sa. Dan Na je na mar bayani, ya ce min to ba damuwa, sai ce min a ina na sauka. To a lokacin sai nake ce min eh gaskiya dai babu inda na sauka, amma yanzu dai ina ne zan nemi inda na sauka. Ya ce min to babu damuwa, sai na tafi.
Ni na kwatanta masa. Wannan shine abin da ya faru. Daga nan na taho da shi gida.
To gaba ɗayan mu da mun kula da kai Malam Bala da ɗanka da Hajiya da ƙanwata, duk gabaki ɗayan mu duniya muka nufa. Muke son sai mun azurta da wani abun da haƙƙin da yake ba. Wannan mamaci duk duniyar Allah ba shi da magaji in ba mahaifinsa ba. Shi ne kawai zai ci rabansa na gado da rabo da sahami, zai ci kuma da asirci. Wancan sharaɗi da aka yi, in ma ya tabbata an yi shi, to sunansa rusasshen sharaɗi, domin duk sharaɗin da aka binkita cikin littafin Allah ba a same shi ba, to wannan sharaɗi ɓataccen sharaɗi ne da nassin. Saboda ka ba sharaɗi ne da shari'a za ta yi dubayya a kansa har ta yi hukunci tsakaninsa da wannan ba. To ballantana ma gashi ta faɗi tsakaninta da Allah, Nusaiba ta ce ita da shi dai ba su yi wannan sharaɗin. Sannan kuma a cikin wannan addinin namu ne babu inda aka ce mutum zai kyauta dukiyarsa ga baki ɗaya, babu. In dai wannan shari'a ta mace cewa aka yi idan mutum ya ce ya yi kyautar dukiyarsa ga baki ɗaya, sai a ce to shi kenan an karɓa, sai a raba ta gida uku, sai a kyautar da ɗaya bisa uku, sai a bar masa kaso. So baka wannan abin da suka yi in ma ya yiwu to ba baya cikin bardami ko baya cikin littattafai na addinin musulunci ba shi. Saboda ka ba ɗanku ba ne, ba za ku gaje shi ba. Wannan sharaɗi babu shi, bai aure ta ba bare ta gaje shi. Saboda haka mai dukiyar wannan gabaki ɗaya wanda wannan yaro ya mutu mahaifinsa shi ne yake da dukiya, sai dai in mahaifiyar yarinya tana nan tana da rabo, za ta ci sulusi a abin da yaron ya mutu ya bari.
Mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. Uba zai ci sulusi, ragowa zai kwashi. Ya ci da rabo, ya ci da asibci. Saboda haka daga ƙarshe ina son mu tattara hankulanmu, kamar da tun da muka zauna ina zaman maslaha muka zo. Kuma duk wanda ya magana a cikinmu ina duban Allah. Saboda haka mu bone yaro da ta iya yi wa Allah Ubangiji da cikin iyawarsa da ganin damansa ya musanya mana da wani alheri fiye da abin da ya mutu ya bari. Ubangiji Allah ji kan nasu, Allah gafarta musu, kai kuma da ka riƙe shi Allah ya saka maka alheri. Kai kuma Allah Ubangiji sanya miki da wanda ya fi shi alheri.